To, ina kwananmu, ina yini, ya yammaci? Ina mana maraba da zuwa Kwanan Hannatu a wannan rana, ranar ƙaramar sallah ga 'yan uwanmu masallata musulmi ko ina kake saurare na a faɗin duniya, ina cewa barka da sallah. Addu'anmu gare ku yau shine muna muku addu'a yayin da kuke Ubangijinmu Yesu Almasihu ya koyar da mu mu yi murna tare da masu murna, mu yi kuka tare da masu kuka. A yau a al'ummar musulmai rana ce ta murna, so muna taya ku murna. Addu'anmu shine Ubangiji mahaliccin kowa mai kowa mai komai zai bi da ku, ya bayyana kanshi gare ku duka yayin da kuke wannan hidima ta bikin sallah, har ya zamana cewa bayyanar da zai maku zai sa ku kasance har abada tare da shi bayan mun bar wannan duniya. So kamar yadda na yi so da sauran jama'a duka, kamar yadda na yi alkawari wancan karan, wancan bidiyo na, zan fara ɗan cikin ɗan ilimi ƙanƙane da Ubangiji ya bani, ni ma bari in ba wasu. Za mu fara koyarwa musamman game da zaman al'amura na aure, kuma za mu fara da wani darasi da na ba suna shiri domin aure, shiri domin aure, shiri domin aure. Kuma akwai nassi da za mu karanta wurare biyu daga a littafin Farawa Sura 2 daga aya 18, ya ce, sa'an nan sai Ubangiji Allah ya ce, bai kyautu mutumin ya zauna shi kaɗai ba, zan yi masa mataimakin da ya dace da shi. Haka nan fa daga cikin ƙasar Ubangiji ya siffata kowace dabba ta cikin saura da kowane tsuntsu na sararin sama, ya kawo su wurin mutumin ya ga yadda zai kiraye su. Duk abin da mutumin ya kirayi mai ran kuwa sunansa kenan. Mutumin ya bai wa dabbobi duka suna da tsuntsayen sararin sama da kowace irin dabba da take cikin saura, amma ba a sami mataimaki wanda ya dace da mutumin ba. Sai Ubangiji Allah ya sa barci mai nauyi ya kwashe mutumin. Lokacin da yake barci, Ubangiji Allah ya cire ɗaya daga cikin haƙarƙarinsa ya cike wurin da nama. Haƙarƙarin nan kuwa da Ubangiji Allah ya cire daga mutumin ya yi mace da shi, ya kuwa kawo ta ga mutumin. Sai mutumin ya ce, yanzu dai wannan ƙashi ne daga ƙasusuwana, nama ne kuwa daga namana, za a kira ta mace don daga cikin mutum aka cire ta. Domin haka mutum yakan rabu da mahaifinsa da mahaifiyarsa ya kuwa manne wa matarsa, sun zama ɗaya. Da mutumin da matarsa dukansu biyu a tsiraice suke, ba su kuwa ji kunya ba. Hallelujah. Ubangiji ya sa karatun maganarsa albarka. Za mu karanta karatu na gaba cikin littafin Injila Sabon Alkawari, littafin Matiyu Sura 19 daga aya 3. Zan yi karatu. Sai waɗansu Farisiyawa suka zo wurin sa su gwada shi, suka ce, halal ne mutum ya saki mata tasa akan kowane dalili? Ya amsa ya ce, ashe ba ku taɓa karantawa ba cewa wanda ya halicce su tun farko da ma ya yi su namiji da ta mata, ya kuma ce, don haka fa sai mutum ya bar uwa tasa da ubansa ya manne wa mata tasa, haka su biyun nan za su zama jiki guda. Har nan gaba su zama ba jiki biyu ba ne, ɗaya ne. Abinda Allah fa ya gama kada mutum ya raba. Sai suka ce masa, to don me Musa ya yi umarni a ba da takardar kisan aure a kuma saki matar? Ya ce musu, don taurin kanku ne Musa ya yardar muku ku saki matanku, amma Ba haka yake ba tun farko. Ina kuma gaya muku, kowa ya saki mata tasa in ba a kan laifin zina ba, ya kuma auri wata, ya yi zina kenan, wanda ma ya auri sakakkiya ya yi zina. Sai almajiran suka ce masa, in ko haka tsakanin mutum da mata tasa yake, ashe ma rashin yin aure ya fi amfani. Amma ya ce musu, ba duk mutum ne zai iya ɗaukar maganar nan ba, sai dai waɗanda aka yardarwa. Akwai waɗanda aka haifa babanni, akwai waɗanda mutane ne suka mai da su babanni, akwai kuma waɗanda suka mai da kansu babanni domin ƙaunar mulkin sama. Duk mai iya ɗaukar maganar nan ya ɗauka. Hallelujah. Ubangiji ya sawa maganarsa albarka. So kan maganar mu yadda na ce, shiri domin aure. Ina so in faɗi abubuwa da ya kamata mai shirin aure ya yi. Idan kana saurare na, kina saurare na, baki riga kin yi aure ba, baka riga ka yi aure ba, kana sa zuciya za ka yi aure, wannan dama da zarafi ka samu ka saurare ni da kyau yayin da zan ɗan gutsira abubuwa da ya kamata ka sani ka shirya yayin da kake shirin aure. Idan kai uba ne, ke uwa ce, kai kaka ne ko ke kaka ce, kun riga kun yi aure, kuna da 'ya'ya, kuna da jikoki, wa'anda sauraron wannan koyarwa zai taimaka kuma ku taimake su wurin ɗaukan mataki game da shirye-shirye domin aure. Abu na farko da za mu sani shine aure tun asalin shi daga Allah ne, ba shiri ba ne na mutum, shiri ne na Allah. Allah ne da kansa ya shirya wannan abu. Sannan kuma Allah da kansa shine maɗaurin aure na farko tsakanin Adamu da Hawwa'u. Saboda haka shi aure ya girmi kowace irin al'ada da kake tunani, ya girmi kowace irin kabila da kake tunani. So saboda haka idan muna shiri domin aure, za mu sani cewa shi dai auren nan tun wanda ya shirya shi, wanda ya ƙirƙiro shi tun farko, shi ya san dalilin da ya sa ya ƙirƙiro shi, shi kuma ya san dalilin da ya sa abubuwan da za a bi, tafarkun da za a bi a samu nasarar wannan zumunta. Saboda muna cikin wani mawuyacin hali yau, yawancin aurarraki hada na Kiristoci, nan da nan an yi, nan da nan sai a ce an kashe aure, nan da nan an yi, kan ka san abin da ake, ai su wane da wance, wane da wance sun rabu. Ba haka ne nufin Ubangiji ba, ba haka ne shirinsa ba tun asali. Amma idan ba a bi tafarkinsa ba, ba a bi, tun da auren nan dai ba mutum ya ƙirƙiro shi ba, saboda haka mutum bai da amsa ga matsalolin da ke tattare da aure. Wanda ya ƙirƙiro auren, wurin shi ne za ka ji ta yaya wannan abu zai yiwu, ta yaya za a yi nasara cikin wannan abu. Wanda ya ƙirƙiro mota, misali motar marsandi, ba wanda ya san yadda zai gyara motar marsandi kamar wanda ya ƙirƙiro ta. Duk wanda ya ƙirƙiro wani abu, ba wanda zai san yadda wannan abu zai aiki ko zai gyara shi in ya lalace kamar maƙerinta. Saboda haka kana saurare na nan, kina saurare na, ko da a ce kina cikin aure, kana cikin aure, auren ba daɗi, kana ma tunanin a rabu. Mai wanda ya ƙirƙiro auren nan yana da saƙo domin ka, yana da saƙo domin ki. Duk yadda abubuwa suka lalace suna iya gyaruwa idan mun ba shi dama da zarafi ya shigo cikin al'amarin, mu yi aiki da abin da ya ce cikin maganarsa. So, abu na farko kada mu manta shine Allah ne da kansa ya ƙirƙiro aure. Saboda haka da yadda za a bi aure ya yi kyau, yadda za a bi ya yi nasara, yadda za a bi a zauna tare har mutuwa ta raba, shi kaɗai zai baka sirrin, zai baki sirrin, zai baku sirrin yadda za a yi har a yi wannan tafiya har mutuwa ta raba. Idan ba mu bi shi ba, muka koma muna bin wasu al'adu, muka koma muna bin wasu yadda ake a ƙauyenmu, yadda ake a garinmu, yadda ake al'adunmu, to duk za mu yi kuskure. Domin aure ya girmi al'ada. Ubangiji ya taimake mu. Abu na biyu da za mu sani shine Bisa ga abin da Yesu ya faɗa a littafin Matiyu ɗin nan Sura 19, Matiyu Sura 19 aya 12 ɗin nan, ba kowa da kowa ba ne aka sauka, ba kowa da kowa ba ne aka ɗora wa nauyin yin aure. Saboda haka ba daidai ba ne ‘yan uwa, abokan arziki, abokai, kowa da kowa a damu mutum, a damu mutane, wane ka isa aure, wane yaushe za ka yi aure, wance yaushe za ki aure. Kada mu bari, na ɗaya mu, kada mu tilastawa mutane, wane dole sai ka yi aure. Ba mu riga mun san kowane iri ne shi ba. Kada kuma kai ma in ka gane cewa ba ka cikin waɗanda za su yi aure, kada ka bari mutane, maganganun mutane, tilastawa mutane su sa ka je ka ɗauko 'ya'yan mutane ka kawo cikin gidanka cewa kai ma ka yi aure. 'Ya'yan mutane ta zo ta yi ta wahala. A nan Yesu ya gaya mana cewa Matiyu ɗin nan Sura 19 aya 12 ya ce akwai waɗanda aka haifa babanni. Me ake nufi da babanni a turance? Eunuchs. Babanni su ne mutanen da maza ne, amma in kai Bahaushe ne ko ka taso arewa ko kai ba Bahaushe ba ne, in ka fahimci abin da ake nufi da dandaka, muna yara iyayenmu da kakanninmu suna yi wa awaki dandaka, muna kallo muna sani. So duk ɗan akuyan da aka yi wa dandaka bai ƙara bin akuya. Awaki su sha kuka ana musu dandakan nan muna kallo. Idan aka gama musu dandakan nan wurin ya kumbure, bayan sun warke shi kenan za su yi ta zama da awaki mata kamar su ma matan ne, ba sauran bin akuya, saboda ana son wannan ɗan akuya ya girma ya mai ya kitse, ana so a kai shi kasuwa sai a dandake shi. Muddin yana bin awaki mata ba zai yi girma da mai da kitse da ake nema ya yi ba. So mutane ma akwai irin wa'annan. Littafi mai tsarki, Yesu Almasihu ne da kansa yake cewa akwai waɗanda aka haifa babanni, akwai waɗanda mutane suke mai da su babanni. Misali a fadar sarakai, bayin nan da ke aiki gidan sarakai suna aiki cikin matayen sarakai, an dandake su, su ne babanni, ba a bari. Saboda haka duk sun yi aiki cuɗanya cikin matan sarki cikin fada, ba wata mace, ba ma su jin alamar wani wai sha'awa ga mace. An riga abin nan da zai sa su sha'awa an cire shi. Sannan akwai Ubangiji ce akwai kuma waɗanda ke mai da kansu haka domin mulkin Allah, domin su zauna kawai ba tare da su zauna su hidima Ubangiji. So idan mutum baba ne, babanni ba sa aure. Babanni ba sa aure. Na san cewa bisa ga al'ada, musamman a ƙasarmu, bisa ga al'ada za ka ga an matsa wa mutane kowa ya yi aure. So idan baba ya yi aure, daga nan dangi suka ga cewa bai ma iya taɓa macen, sai a sa macen, haka macen za ta je a asirce a ɓoye ta kwana da wasu mazajen waje, ta samo ciki, ta zo ta haifa a nan gidan, ya zama ɗanɗan wannan mutumin, amma shi kan mutumin nan bai iya taɓa ta. So kaga tun farko, tun asali aure ba nashi ba ne. Kuma ana magana auren masu bi, ina so in ce wannan koyarwa da muke yi ainihin ina magana ne kan aure irin na Kirista, aure bisa ga littafi mai tsarki. Na san cewa duniyar da muke ciki yanzu, yau mun wayi gari akwai aurace-aurace daban-daban a duniyar nan. Wasu ma sun ce akwai aure tsakanin namiji da namiji, wasu sun ce akwai aure tsakanin mace da mace, wasu ma tsakanin mutum da dabba. Amma ina magana ne kan aure bisa ga bangaskiyar Kirista, addinin Christianity, yadda Yesu ya shimfiɗa mana, ba ma aure bisa ga Yahudanci ba, amma bisa ga Kiristanci, yadda Yesu ya shimfiɗa mana. Yesu da kansa wanda ya shimfiɗa wannan aure, wanda ya ce tun asali da Ubangiji ya halicce su namiji da mace, da ya halicci Adamu bai mishi Hawwa'u guda 10 ba, Hawwa'un guda ɗaya ƙwara ɗaya ya yi.
Suka ce, me yasa Annabi Musa ya ba da dama a saki? Ya ce saboda tsananin taurin kanku, zunubi da saurin kai, taurin zuciya, Musa ya bari a haka, amma da asali ba haka ba ne, da farko ba haka ba ne. So idan mutum zai yi auren Kirista, idan kai Kirista ne, kana da tsoron Allah, kaga kanka kana cikin wannan rukuni na babanni, so ba abin da ya dame ka da yi wa ɗiyan mutane magana. Domin idan an yi irin wannan aure, an yi shi cikin cutaswa kenan, wannan aure ba shi, domin tun farko ba a yi shi bisa ga tushe na tsoron Allah, bisa ga tafarki na tsoron Allah ba. Amma baya ga wannan, ko duk wanda ke son ya aure yana iya yin aure, sai dai akwai ka'idoji. In kuma aka ƙi bin ka'idoji, dole za ka ga mutanen da ke soyayya kamar ba su ma so su rabu in aka zo ana hira ana taɗi. Bayan an zo zaman, wasu yau mun wayi gari, wasu auren cikin sati 2 an fara samun matsala, wata 3, wata 6 cikin aure ana neman a rabu, shekara 1 ana neman a rabu. Amma tun farko abin ba haka yake ba, saboda me? Ba a yi wa auren shiri ba yadda bisa ga tafarkin Ubangiji, bisa ga maganar Allah. Shi ne muke kawowa yau. So wannan darasi guda biyu na yau, sai mun sake dawowa, a nan za mu tsaya. Darasi na farko, shiri domin aure. Na ɗaya dai, aure daga wurin Ubangiji ne. Allah ne da kansa ya ƙirƙiro aure. So idan auren nan zai yi kyau, dole sai an bi tafarkinsa, dole sai an bi bisa ga maganarsa, ba bisa ga al'adar garinku ba, ba bisa ga al'adar yarenku ba, amma bisa ga maganar Ubangiji. Na biyu, ba kowa da kowa ba ne aka halitto ya yi aure, musamman wa'anda suke cikin rukunin babanni, eunuchs, aure ba nasu ba ne. Baba aure ba nashi ba ne. Akwai bambanci, ba baba aka ce ba, baba ɗaya kenan, babanni da yawa aure ba nasu ba ne. Kada a ɗauki ɗiyan mutane a ba su ta je ta yi ta wahala, sannan a ce ta fita ta je tana, in ta fita ta je tana kwana da wasu, ta yi zina kenan bisa ga magana Ubangiji. So tun farko ma gara kada a yi auren, gara kada a yi auren, a yi gaskiya, a gaya wa yarinya gaskiya, kada ta shiga ta samu kanta cikin damuwa, wanda kuma mun ga suna faruwa da yawa. Bai kamata a yi haka ba. Muna maraba da zuwa Kwana Hannatu. A riƙa sharing wannan bidiyo ta ko ina ka gan shi, Facebook ne, YouTube ne, TikTok ne, a yi sharing domin mutane su ji, domin ya kawo warkaswa da ganewa da kuɓutarwa ga mutane da yawa, da aurarraki da yawa, da iyali da yawa. Idan kana nan, kina nan, kina saurare na, kana saurare na, ka riga ka yi aure, kin riga kin yi aure, akwai matsala, akwai damuwa cikin auren nan, ba abin da ya gagari Ubangiji. Ina tabbatar maka, idan za ka yi haƙuri ka bi tafarkin Ubangiji, idan za ki yi haƙuri ki bi tafarkin Ubangiji, wannan aure da kuke ganin kamar ba zai yiwu ba, mai yiwuwa ne. Wata rana abubuwan za su wuce, wata rana zai zama labari. Sai kuma na sake zuwa sashen ku, a huta lafiya. Ni ce taku 'yar uwarku Hannatu.